Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanku da kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke tattaunawa da masani ga tarihin Dr. Mamman Shata da ma masoyan Dr. Mamman Shata, wato Professor Aliyu Ibrahim Kankara, wadda mun yi maganganu masu yawa a baya. Kusan yanzu Professor, a cikin maganganun da muka yi cikin maganan Alhassan Abdallah Dunu, na ji ka ambaci wani mutum wadda waƙarsa ita ma sananniya ce a arewacin Najeriya, ko in ce a masu jin yaren Hausa. Ka yi maganan manajan PZ Kabiru Mado. Na san waƙarsa ita ma fitacciya ce, ba baƙuwa ba ga kunnuwan al'umma.
Eh, Kabiru Mado. Eh, ƙwarai da gaske.
Ya aka yi Shata ya waƙe Kabiru Mado manajan PZ? Ko dai yana ba shi kayan magi da kayan PZ ne, su sabulai?
A'a.
To, me ya kawo?
Shi ma na daɗe nan ina ɗan binciken ina zan samu gidan shi.
To, yana da rai har yanzu?
Ya rasu.
To, na'am, ya rasu. Na'am.
Sai wani ɗan uwana wanda ke aikin immigration a nan Kano sai ce yana da namba wata ɗiya ta zai haɗa ni da ita. To dai ban namba ne mata waya, sai ta ce to in je gidan. Na je gidan na same shi muka zanna. Alhaji Kabiru Mado ya ce mana shi bai da alaƙa da Shata. Kuma ya dai san Shata kuma yana son waƙoƙin shi, amma daga nesa suke, Shata bai yi da sanin shi ba. Ran nan sai kasuwa ta yi ƙasa wajejen 1984, kasan an shiga cikin austerity measure. Austerity haka wani ɗan lokaci da zamanin Buhari.
Yanayi, eh.
Ba kasuwa, ba kuɗi. An shiga cikin wani yanayi haka ba daɗi. To daga nan sai yana so kuma ya ɗaga darajar wannan kasuwanci da yake na provision. Wannan kamfani na shi.
Na PZ.
Na PZ. Sai aka ce to ya nemo ɗan ƙwairo mai waƙa. Da ya nemo ɗan ƙwairo mashi waƙa dan ya tallata mai wannan haja. Da ɗan ƙwairo mashi waƙa, still waƙa bata shiga ba. Ta shiga ko ina an ji ta, amma saboda ɗan ƙwairo bai kai nauyin Shata ba.
Shata tun daga Kaduna, shi Ɗahiru Modibbo yana sa waƙoƙinsa kullum a gidan rediyon Kaduna misali.
Eh, a'a, wajen ma tallar kaya, tallar kaya da Shata da ɗan ƙwairo maka waƙa, gari Shata ya maka waƙa.
To, haka abin yake.
Eh, haka abin yake. Ai kamar mai daraja 'yan na Bala ce waƙar da aka yi mata. Ai kaga ita ma ta yi ma Shata magana ya mata waƙa ne saboda ya ɗaga darajar hajata da kuma wani zambo da Ahmadu Doka ya taɓa yi mata mai hukuma. Shi yasa aka kira Shata ya mata waƙa dan ya taushe wani zamban.
Mai daraja ɗan na Bala sunanta?
Mai abushi adaboki mai daraja 'yan na Bala. Ita ce sarauniyar bori ta ƙasar Nijar. Har gidanta na je. 2013, yau shekara 10 kenan daidai, cikin watan Mayu.
Prof Sarkin Ƙoƙari. Na'am.
To mu je ga Kabiru Mado.
Kabiru Mado, eh.
Kabiru Mado manajan PZ, abubuwa ba su kankama ba ga ɗan ƙwairo mai waƙa. Sai abokai ne na sana'a suka ce to abin da ya kamata next abin da za ka yi, ka nemi Shata. Da ka nemi Shata magana ta ƙare. An kai gaci kawai da ka ga Shata. Ya yi maka waƙa ya tallata maka hajarka. To saboda haka Kabiru Mado zai tafi Kaduna, ya ce mani sai ya tafi Huntuwa. Sai aka ce ai Shata na Mararraba Jos. 85 zamanin Buhari. Ya ce to dama Kaduna zani. Da ya tafi Mararraba Jos ya tsaya tambaya, sai aka ce yana wani gida inda yake zo yana ɗaukar waƙoƙi kasasuwa na Shehu Kasimu Sarkin Mararraba.
Yana recording.
Yana recording, yana ɗaukar kasasuwa. Yana zuwa sai ya shiga. Ya shiga ciki ya same shi, aka gaisa, aka tattauna, aka komi. Shata ya ji daɗi. Ya san shi fa, sun san juna amma sama-sama daga nesa. Ya ce to yanzu me kake so? Sai ce to matsala ce aka samu, kaji kaji kaji, PZ kaza kaza kamfani yanzu kaya ba su shigowa. Babu ciniki, ba kasuwa. Sai ce yanzu me kake so? Ya ce so nake kai min waƙa ka tallata min hajata. Sai ce an gama. Sai ce aje a sau kasat.
To, a take.
Aka ba da kuɗi, Shatan ma ya ba da kuɗin ma a jihun shi, aka so ƙasar empty mai 90.
Babbar magana.
Da aka so ƙasar sai aka kawo ƙasar aka aje. Shata na riƙe da sigari sai ce to. Ya ce ku dakata duk ku jejjera duka a zo a shishirya komi da komi.
Da kayan kiɗa da.
Kabiru Mado mutumin ka da ya miƙe shi, assumption ɗin shi za a yi abu biyu. Na farko Shata zai ce biya kaza, ya biya kuɗin waƙa gaba ɗayanta. Sannan kuma ya tahi sai an yi tunanin abin da za a haɗi bayan wata 2, 3, 4, 5, 6.
A rera.
A yi mai waƙa sannan a ce ya zo ya ansa ko kuma a kai mai. A'a, kaɗe ya za mu yi da Allah a kuɗi me ya kamata a ba da. Sai ce ba za ka ba da ko kwabo ba. Kabiru Mado ya riƙe baki.
Ya juya zai tahi. Ya waigo sai ce ma Shata, to kamar yaushe zan sa ran waƙa? Sai ce a ka zanna na ai maka waƙa ka tai da ita.
Babbar magana. Kaga ma zai tsargu, zai ga kamar an yi ma waƙan nan za ta yi.
Ya ce ka zanna na ai maka waƙa kawai ka tai da ita. Yana zama ya ta al'ajabi, ya ga wai ya za a yi mai waƙa yanzu take.
Ai shi ne Yanzu yanzu daga faɗa kawai.
Ai kawai daga nan Kawai sai aka ɗauka kawai.
Duka dai kuma ai ya san Shata. Ai ya san Shata.
Kabiru Mado manajan PZ. Kala biyu aka yi mai.
To.
Da wadda yake yin nawa da wadda yake yin sauri. Da aka gama waƙa aka tattara ƙasar aka miƙa mai yarin guma ya sa a jihu ya tahi. Kuma
Baiti biyu ko uku za su iya samuwa ko ka manta To ba za A'a, babbar
A ba zan iya ba wallahi. Saboda ni ma sau ɗaya na taɓa jin waƙa. Ko baka san wani abu ba. Shi Kabiru Mado shi da kanshi yake bani labari. Ya ce shi fa ba wai ya tahi kurkusa ba ne da Alhaji Shata. Shi da ma alaƙa shi da Shata na a tallata mai haja ne kawai. Daga nan kuma da aka yi mai waƙa aka tallata mai haja shi, shikenan magana ta wuce. Suka rabu da Shata, amma dai yakan ɗan ji labarin ya zo Kano haka ya ɗan je gaishe shi. Ya ce shi bai taɓa ba Shata ko kwabo ba. To kaga daga nan wajen Kabiru Mado sai na ƙara samun bayani wanda ya ƙara haskaka mana game da tarihin rayuwar Shata tsakanin shi da masoya ne. Sai na gane cewa i da gasken ne akwai waɗanda ruhin Shatan bai tare da su. Wasu a nan cikin ƙwaryar Kano kuɗi ke gare su kuma 'yan kwangila ne. Kuma sannan suna kasuwanci. Amma sun liƙe ma Shata ne don ya tallata masu hajar su.
Shi kenan buƙatar su kenan.
Ya tallata masu haja, kuma suna tare da shi ne saboda Shata ya shiga cikin gwamnati, ya shiga cikin 'yan siyasa, ya shiga cikin gidajen sarakuna. In kana tare da shi dama da ya maka waƙa to shikenan zai ɗaga ka. To ya aka yi da wannan mutumin, wa yake da suna, haba ba ni sunan shi, haba, Maude Tabako.
Maude Tabako.
Ka gani Maude Tabako daga ƙarshen ƙarshe Maude Tabako kaga aikawa suka yi da shi da Hajiya Kara Oma. Suka aika aka tattago Shata aka maido shi. Sarkin Kano Sanusi fa iyaka hoye mai da Kano. Amma su suka tsallake maganar Sarkin Kano Sanusi.
Suka dawo da shi.
Suka dawo da Shata. Ya roƙi alfarma daga 1962. Shata ya yi shiri ya yi ɗammara zai riƙa zagayawa ƙasashen Afirka gaba ɗaya ƙara tallata kanshi. Shata bai yawo sosai ba Afirka. Inda ya yi zuwa shine Ghana. Amma nan wajen bai taɓa zuwa Sudan ba. Shata bai taɓa zuwa Sudan ko bai taɓa zuwa Chad ba. Garba Shatan Sudan wanda ya ma Shata anshi. Shi ne shekara 37 a Sudan. Ya tafi Makka ya shekara 3. Shi waƙa yake bayan ya ma Shata anshi. Ya gude koma yana waƙoƙi duk ƙasar Sudan ba inda bai taka ba, shekara 37 yana yaɗa waƙoƙin Shata a can. Shekara 37 yanzu yana duk waƙa Shata da ka sani ba wanda bai iya ba.
Da irin salon Shata yake yi.
Shi ya tallata Shata a can, amma Allah bai taɓa kai Shata Sudan ba. Wane ne ya tauye Shata ya hana Shata yawo cikin ƙasashen Afirka? Ka gaya mani ka ce Neja Club.
Neja Club gaskiya ita ta riƙe shi.
Abinda suka nuna mashi, ka zanna nan, ka zanna nan ka ci gaba da yin waƙoƙi ka tallata mu hajar mu.
Su Maude Tabako.
Ya nemo masu kuɗaɗen shiga, ya nemo masu jama'a, suka riƙa samun kuɗi a hotel. Daga bakin 1962 sadda aka maido shi ya rejuvenating ɗin career ɗin shi a Kano. Zuwa 1981, ka lissafa man shekara nawa kenan, kusan shekara ko dai 19 ko kuma 20 ko 1982. Aka yi ta wannan hidima, Shata duk bini-bini yana Kano, bini-bini yana Kano. Da sun bashi ya zagaye ƙasashen Afirka da ya ƙara tallata kanshi sosai. Amma Shata ya localizing ɗin kanshi ya tsaya nan Kano.
Sosai da duniya ta san shi.
Waƙoƙin mutanen Kano da ya foma Kano, wato Jigawa da Kano yanzu idan ka haɗe su. Kishi 7 daga cikin kishi 10 na waƙoƙin Shata duk na mutanen jihar Kano ne a da. Saboda haka muna iya cewa ɓangaren Maude Tabako ya yi playing role, ya taka muhimmiyar rawa wajen takaita ma Shata yawon shi a duniya.
Gaskiya ne.
Ya aje shi ya ci gaba da waƙoƙi, amma ka san abin da ya faru? Ba zancen sheri ba, ba zancen gaba ba. Shata da Maude Tabako sai da aka raba su faɗa a wajen sallar gana a Kano, a Daura.
A Daura.
Ya taho suka ɗan samu rashin jituwa, shine yake ya riƙe shi. Ya riƙe shi ya ce kai ka san ni? Sai ya ce na san ka, saboda ya zo ya kai mai bangaza haka. Sai Shi Shata ya taho a sallar gana a 1981 ko 82.
Shi Maude. Ya zo zai bangaji Maude Tabako.
A'a, Maude ya taho. A lokacin an samu saɓani, zan faɗi maka abin da ya faru. A lokacin an samu saɓani tsakanin Shata da Maude. Maude ya taho ya je sallar gani Daura, dama ba ta wuce shi. Shata ya taho sai Shata ya kai mai bangaza dan ya mai magana. Maude ya ƙi mashi magana ya wuce. Ya ƙara tahowa ya biyo ta bayan shi. Ya zo suka yi gaba da gaba ya ƙara kai mai bangaza da gangan shi Shata dan saboda Maude ya tanka mashi ya ƙi tanka mai.
Dan dai Maude ya tanka.
Ya ƙara zagayowa ya zo ya bangazai dan ya mashi magana da gangan. Maude ya ƙi mashi magana, to daga nan da Shata ya zagayo sai ya ci kwalatai. Sai ya ce ka san ni? Sai ya ce na san ka. Wane ne ne? Ce kai ne Mamman Shata. Sai ce da na yi maka waƙa ka tattara na kai localizing ɗina wuri ɗaya, ka tsugunar da ni wuri ɗaya. Naija Club na gama tara maka kuɗin duniya. Na gama yi maka duk hidimar duniyan nan, na gama tara maka arziki, na gama tara maka mutane. Daga ƙarshe wai yanzu ka dawo ka goce ka ban wuri.
An yadda ɗan mangwaro dan a rabu da kuɗa ko? Ka goce ka bani ruwa mammalo ka ɗauko yanzu shine ke maka waƙoƙi yanzu. Shine makaɗinka saboda kuna NPN tare, kai NPN shi ma NPN, kuna yana ma hidima NPN hidima. Kun sa yayi man zambo. Yanzu kana ganin abin da kai man ka kyauta kenan? 1975 me ya faru tsakaninka da Yakubu Gowon? Ya ce ranka daɗe Alhaji Mamman Shata, laihi na yi, aka kama ni aka je aka ɗaure ni a Lagos. Sai ce duk Kano wa ya je an so ka? Sai ce ba wanda ya je an so ni Kano. To daga Huntuwa wa ya tafi an so ka? Sai ce kai ka je ka an so ni. Ni Alhaji Mamman Shata na wanke ƙafafuna na cika mota ta marsandi da mai. Na tafi Kano na je na an so ka, ba rubutu ba komai, ba a shiga kotu ba. Ba beli ba komai, saboda girma na da daraja ta da Yakubu Gowon ya gani. Saboda playing role da ne wajen waƙoƙin siyasar ƙasa na a zanna lafiya zamanin yaƙi.
Haka.
Yakubu Gowon duk inda ya gani sai ya miƙe ya gaishe ni. Na je na an so shi, aka taɓa aka yi wasa da dariya, aka bani lemu na sha na ci abinci. Yakubu Gowon ce ai tunda ka riga ka zo kawai a ɗauke shi a miƙa maka. Aka ɗauko ka aka bani kai ba tare da beli ba tare da komai ba. Amma na an so ka duk ƙwaryar Kano an rasa mai an so ka. Amma ni Alhaji Mamman Shata na an so ka, yanzu kuma ni kake sa mamalo ne mani zambo. Yanzu kai kana ganin ka kyauta kenan?
Lalle ko ya
To daga nan sai ƙarshe dai sai da suka fara rikici aka shiga tsakaninsu. To da aka shiga tsakaninsu, to abin da nake so kai Alhaji Abdullahi Bakoje ka fahimta. Masoya Shata daga ƙarshe ruhin Shatan barin su na ɗaya kenan. Ko kuma dama sun yi tare da Shata ne saboda ya tallata masu sana'a su da kasuwancinsu, daga ba suka aje shi.
An ci moriyar ganga.
Eh, shi kenan.
To wannan labari shi Mado da kansa ya baka labarin nan koko ne?
Shi wancan labarin na Mado. Mado shi ke ban wancan labari.
Na'am. Yadda duk suka yi da Shata.
Shi kuma Yadda suka yi da Shata. Shi kuma wannan labari na Maude Tabako shi a Daura na samu wannan labarin.
To.
Eh, wani dogari shi ke zayyana min waɗannan abubuwa da suka yi.
Yadda abin ya faru. To shi Maude Tabako ya yadda kun yi tattauna da shi?
Wanda abubuwa suka faru. A ai ya rasu.
Kafin ka kai gare shi.
Kafin in kai ga fara rubutun waƙoƙin Shata a tarihin Shata.
Ah, lalle tsohon labari, tsohuwar magana.
Ya rasu ai 1985 ya rasu.
To, 1985 ya rasu.
1985 ya rasu ai. A kai 83 din ya rasu.
83 ya rasu.
83 ya rasu.
Lokacin mulkin Buhari.
Eh, 83 ya rasu. Tsakanin 83 da 85 lokacin mulkin Buhari.
Haka.
A lokacin ne ya rasu.
To yanzu gashi kayi maganan shi Kabiru Mado da Kuma ina jin fa cikin maganan Kabiru Mado ne ka tsallaka ba mu kammala ba.
Kabiru Mado, manajan PZ. Eh.
Ka tsallaka ka shiga Maude Tabako.
Na tsallaka na shiga Maude Tabako. Eh, to
Don shi Kabiru Mado, shin da aka tallata hajar tasa a lokacin ta karɓun, kuma shi ya gamsu ta karɓi tunda kun tattauna da shi?
Gaskiya ya gamsu.
To.
An tallata hajar shi kuma an ɗago shi gaba, kuma ya samu ciniki, so ya samu wawan riba da kuma cinikin da bai samu ba a baya.
Sakamakon tallata shi da aka yi.
Sakamakon wannan tallata shi da waƙa Shata ta yi.
Shi ya gamsu ya gaya ma da wannan?
Ya gamsu ya gaya mani ƙwarai da gaske, amma abin da ya bani mamaki, daga nan bai ci gaba da zuwa suka kulle suka yi ta hidima da Shata ba kuma. Ya ce mana kawai dama daga wannan abu da ya tallata mai haja shikenan, kuma sai suka yi parting ways.
To matsalar dai shine tun da Shata bai karɓi kuɗinsa ba.
Eh, bai anshi ko kwabo ba.
Da a ce tsada suka yi, Shata karɓi kuɗinsa, to da sai ya watsar da Shata ya ce ai dama sana'a ce, ka saya na sayar maka.
Eh, gaskiya.
Ko kuma na saya kuma na biya kuɗi a hannu.
Eh, gaskiya ne.
To amma Shata ya masa kawaici.
Shata mai kawai.
Bai ma karɓi kuɗi ba.
Ai dama bahillata ne.
Kuma ya ma saya masa kaset.
Sau da yawa zai Sau da yawa zai maka waƙa baka san ma ya maka waƙa ba.
Kuma ya masa waƙan ma a take.
Na sauka Azare wajen Aminu sarki wannan Aminu Sale, sakataren gwamnatin Abacha.
Aminu Sale, sakataren gwamnatin Abacha.
Sakataren gwamnatin Abacha. Na je na same A ya rasu.
Shi yana da rai har yanzu? A ya rasu?
Kai, ya rasu tun 2015 ya rasu. Na je na samu Aminu Sale, aka gabatar da ni aka ce Aliyu Kankara ne. Ya 2000 na je na same shi yau shekara 23 da ta wuce. Ya ce sai dai Ali Kankara ka zo ka zauna mai interview da kai a matsayina na wanda na san Shata tun 1957. Lokacin da muka yi karatu a Kongo.
A Zaria.
1950 kai 1950.
Haka.
Lokacin da muka karatu Kongo Zaria da bawa direba yake zuwa daren Asabar ya tafi Bakori ya ɗauko mamu shi.
Haka.
Ya kawo mu shi ya mamu wasa.
Haka.
A lokacin ajin mu ɗaya da sarkin Daura Bashar da kuma sarkin Katagum Kabiru Umar da shi bawa direba.
To.
Eh, sai dai ka zo mu hira da kai akan ni na san Shata tun wani lokaci. Sai na ce a'a, za mu hira da kai akan wanda Shata ya mawaka. Sai ce a ni Shata bai mawaka. Sai na ce a yi maka waƙa, ina ma da kasa din. To wanda ya kai ni wani Umar Dodoji, yanzu ma sarauta ke gare shi a Azare a nan Katagum. Ajin mu ɗaya da shi tare muka yi masa zigiri. Shine da muka dawo muka gama interview sai ce Malam Umar, na baka assignment, za ku tafi Kano yanzu ku koma, za ka je ka an so mani ƙasar wurin Ali Kankara. Kai man rikodin ɗin ƙasar ka kawo man ƙasar. To daga nan na zo na yi Bai shi Alhaji Shata in ya ga dama sai ya maka waƙa sai ya aika ma da ƙasar ɗin, ko kuma sai ya shiru ba zai aika maka ba.
Shi bai ma san an masa waƙa ba.
Zai maka Wallahi Aminu Sale ce man yayi wallahi shi bai san Shata ya mashi waƙa ba.
Kaji. Kuma ka kai masa kaset.
Na ba da an kai mai kasa ɗin.
Za ka iya tuna ko baiti guda ce ko ka manta?
Eh, tsamu ga. Dan darajar ƙwazon aikin Aminu Sale, har ya aja aiki ta ce ya koma, sannu da aiki Aminu Sale.
To.
Goran cika aiki Aminu Sale, sannu da aiki Aminu Sale. Tare aka haɗa waƙoƙinsu da wannan mutumin, haba, ga yanan da sunan da na ambace shi fa. Su Salisu Sambaje ɗin nan da wannan sashe guda aka yi su Salisu Sambaje.
Sambaje mutumin Haɗeja.
Da wannan kuma da yake cewa sai ka kai ni wurin na Gujungu, Shata ya gai da Rabi'u Goga.
Mai shaguna a Singa.
To ka ji ma wani uban gidan Shatan.
To.
Shata ya gai da Rabi'u Goga.
To. Wane ne kuma Rabi'u Goga?
Rabi'u Goga shi ma mai kuɗi ne a nan cikin Kano.
To kafin mu je ga shi Rabi'u Goga, akwai Bawa Direba. Shata, waƙan Bawa Direba ta karɓi sosai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ta sha tambura. To wai waye ne Bawa Direba?
To shi Bawa Direba, kaka ne.
Na'am.
Tare suka yi hijira daga ƙasar Nijar. Suka taho da kakannin Sarkin Katsina Dikko.
Haka. To.
Suka zo suka yi settling a Shinkafi ta ƙasar Katsina.
Na'am.
Daga baya kakan shi ya zo aka saka shi gidan sarauta ta gidan Dallazawa.
To, Professor.
Naji.
Ka san halin mutumin naka.
Na san halin mutumin nawa.
Rijau, yanzu zai ce maka lokaci yayi.
Ai professionalism ɗin kenan.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan ƙwarewa ta Rijau. A madadin shi babban bakon namu, wato Professor Aliyu Ibrahim Kankara, babban edita Abubakar Rijau, ni Abdullahi Bakoji a shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da subscribing na Bakoji TV domin samun sauran shirye-shiryenmu na baya da wannan da kuke kalla a yanzu da ma wanda za ku kalla nan gaba, da ma ba iya na Shatan bar sauran shirye-shiryenmu duka. Idan kuka subscribing da mun sake zai je gare ku, ku kalli na yau, ku kalli na baya, ku kalli mai zuwa nan gaba. Bisalam.